Sha kallo, zuciya zan bar maka, kar ai mini gwalo.
Ki zan kira ki matso ki ji, dan wata ki yi agaji, ko nai rawa na yi rangaji, ki kaddara sauti na ji. Muryar ki ce ta fito ta yi gunji, ta harzuka ni kamar na budaji, to kin ji yadda ta yo da ni.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo.
Ba ni matsa miki kar ai min gwalo.
Zahiri alamun kakar baki ba, sokacin bayanai yau zan tattaba. Sai ka bani amsa ina kai gaba. Ban ga maza a gaban ka ba, sai ka cire da kafar gaba. Ke gwadi ne ba su san ka ba.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo.
Zuciya zan bar maka, kar ai mini gwalo.
Duniya rawar 'yan mata na sani, idan ta so ta kan damƙa ma zamani, kuma kankani yakan hau kan babban gini. Gata a kaina na gani, ba sihiri ko magani, Rabbi ya yi mini lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka, kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Ban gina zo mu kusanta ba, domin kwana cire fargaba. Ba zan kafe na ka ba, fito na saka sahun gaba. Na san ba za ka guje ni ba.
Alhaji, Imrana ba za su zo gidan nan ba.
Ai yadda ne zazzare ne na kuma shaida mishi in bai zo ba ya san zan iya sa da ƙarfin tsaya sai ya sake.
Kai dai da yake kawai ka sa magana kuɗi ciki. Da dai ba magana kuɗi ka sa ba, ba da tabbas ɗin za a gar su nan gidan.
Ko miliyan nawa yake so ni ya faɗa zan bashi. Burina ya saka min yata kawai.
Allah ya sa ya suke ta.
Wa alaikum.
Alaikum salam. Dan hala. Alhamdulillah. A'a, hoto nan da wannan ki zanna.
Lafiya.
Taso nan ki zanna.
Na kwana abu.
Lafiya.
Asma'u, na ɗauko ki na kawo ki gida har gaban iyayenki ne. Ba don komai ba, don kada su ci gaba da fishi da ke a dalilina. Ina so ki sani cewa tun daga lokacin da muka haɗu da ke har zuwa yau, har muka shaƙu, muka so juna, ba ki taɓa min laifi ba. Kin yi min halacci, Asma'u. Kin kula da ni. Kular da ban taɓa ganin mace mai kirki irin ki ba. Ba ni da wani buri a rayuwata illa ni da ke mu kasance tare har ƙarshen rayuwarmu. Saboda a wurina kin wuce mata kawai, kin zama wani ɓangare na jikina wanda idan babu ke ban san yadda rayuwata ta kasance ba. A lokacin da wannan larura ta same
Kai kai, da Allah saurara. Ba kira ka muka yi nan ka zo da muka da shimfiɗa mana dogayen maganganu kamar ana shimfiɗa titi ba, ko ka tsaya kana mana wasu 'yan wa'azi wa'azi. Kawai ka awatar da abin da ya kawo ka kawai muke so.
Asma'u, ki gafarce ni. Ba ni da wani zaɓi bayan wannan. Da mutuncinta. Babu wani tarin dukiya da ya isa ya saya. Ina muku fatan alkhairi ga baki ɗayanku. Allah ya baiwa Asma'u miji na gari.
Allah ya baka ido. Dwala in ka ji inda ake sa idan akuya kai mun magana, zan biya a sa maka.
Kai, kai! Wannan jibi wannan ta zama kariya. Ta yi sami miji iyaye. Kariya ce wannan ne. Wallahi kariya ce. Ji maza. Ba ka ta yi sami mijin ba da mu.
Imran. Haba Imran, bai kamata ka min haka ba. Bai kamata ka azabtar da ni ta wannan hanyar.
Ban aikata hakan dan azabtar da ke ba. Idan kuma kin kalle shi a matsayin azabtarwa, to kaina na azabtar. Saboda na fi ki jin raɗaɗin abin da ya faru yanzu ana.
Bai kamata ka aikata kuskure ta wajen magance wani kuskure ba. Idan su Abba sun yi kuskure, kai bai kamata ka yi wannan kuskuren ba.
Abin da na aikata ba kuskure ba ne. Mafita ce a gare mu gabaki ɗaya. Idan har ba mu yi musu biyayya a yanzu ba, to ina tabbatar miki da cewa hanyar da za su bullo mana da shi nan gaba, to ya fi wannan raɗaɗi.
Kalamanka sun kasa gamsar da ni komai. Ba zan taɓa yafe maka ba idan baka damun da matsayina da nake da shi a gunka a da ba.
Asma'u, abin da nake so da ke, ki taya ni da addu'a kawai akan rayuwar da zan riska a nan gaba. Amma ke kan kin san cewa ba ni da halin aikata abin da yake buƙata yanzu. Don haka na gode.
Imran.
Asma'u. Asma'u. Na ce ki da, in baki da ba na tsine maki wallahi. Na ce ki wuce. Zan tsine maki. Kin riga kin zama kariya. Me amfani ki? Kina biye da mutum bai damu da ke ba.
Bani da kowa, bani da komai, ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai.
Hello Ahmad. Kana ina? Ka zo ka ɗauke ni a ƙofar gidansa Asma'u. Eh, zan jira ka da Allah, kar ka daɗe.
Bani da komai, ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
To sai ka zo.
Bani da kowa, bani da komai. Ƙaunar ka Imran ta zamo jini na.
Ai dama abinda babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ƙarya yake baya gani shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sajida.
Na'am Umma.
Lafiya zai garkuwa?
Wala Usman ne ya zo ganin wani abokinsa ne dawo daga Amerika. Na ce bari in zo mu gaishe ku.
To in ji da lafiya.
Lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Hajiya, wai ya magana Asma'u ne?
Asma'u Allah ya taimake mu, ai wannan aure da ya mutu an huta.
Ya sake ta?
Ya sake ta.
Alhamdulillah. Don wallahi Hajiya, ko idan na gansu da wannan mutumin ko ni kaɗai wasu abin da yake damuna a cikin zuciyata.
To ai dole makaho.
Yanzu ina Asma'u?
Tana nan cikin ɗaki, in ban da kuka ba abin da take, ba ta cin komai sai ɓannan rai. Kaɗai take yi, ɓacin rai kaɗai ta ɗora masa ce ta sai kuka.
Bari in je in same ta.
To shikenan.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Asma'u, wallahi kin bani mamaki. Akan wannan makahon kika dora kanki damuwa irin wannan? Hajiya ne kawai za ta mutu ki shiga irin wannan damuwar, amma ba akan wannan makahon ba.
Haka za ki ce saboda baki san waye shi a rayuwata ba. Ke kike ganin sa a matsayin makaho, kaskantacce. Ni kuma a gona ba haka yake ba.
Ai koma menene irin wannan matsayin da kika bashi a cikin zuciyarki, ya kamata ki sani yanzu matsayin ki fa ya wuce nasa. Lokacin da yake gani, me yasa ba a raba ku da shi ba? Amma yanzu ko an baki da wannan mutumin, wahala za ki ringa shafa kina ɗawainiya da shi.
Idan mace ta yi ɗawainiya da mijinta laifi ne?
Ba laifi ba ne, amma idan abin yayi yawa, wani lokacin zai iya zama cutarwa.
Waɗannan maganganu sun kasa gamsar da ni in yadda abin da aka aikata ba laifi ba ne a gona.
Haka ne, idan ma laifi ne, an yi ne don a ƙwato miki 'yancinki da kike so ki salwantar da shi saboda wannan makaho.
Anti Sajida, ina so ki min wani abu guda ɗaya.
Wace alfarma ce? Ki faɗa zan miki, 'yar uwata.
Dan Allah ki tashi ki fita ki bani kuɗi, ba na son ganin ki a kusa da ni. Na tsane ki.
Kin tsare ni saboda na faɗa miki gaskiya ko? Ba laifinki ba ne. Banza wacce baki san ciwon kanki ba. Idan zaki abin da ya faka ki.
Bani da kowa, bani da komai, ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai, ƙaunar ka Imran ta zamo jini na.
Bani da kowa, bani da komai, ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai, ƙaunar ka Imran.
Waye?
Ni Imran.
Asma'u, me ya kawo ki gidan nan?
Ruwa ake aure shi ne shigo in baki.
Asma'u, ba na son wasa. Wannan ba zancen wasa ba ne. Ke kan kin sani idan mahaifinki ya samu labarin cewa kin shigo gidan nan, kin san abin da zai biyo baya ko?
Bai kamata na ringa biyan maganar su Abba ba, Imran.
Asma'u, Da Allah bana son jayayya. Wannan abin da ya faru tsakanina da ke, Allah shi ya hukunta. Da haka ya fi kowa sanin dalilin da ya sa hakan ta kasance tsakanina da ke.
Haka ne.
Don haka idan wani abu kika zo ɗauka, ki shiga ki ɗauka, ki bar gidan nan, kada wani ya ganki.
Na zo ne in girka maka abin da za ka ci. Kawai in koma gida, amma idan zuwa na ɓata maka rai, kai haƙuri.
Ba haka ba ne. Shikenan. Ki shiga ki girka da sauri. Amma ki sauri saboda kada wani ya zo ya ganki.
Asama'u! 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 Alaikum salam.
Yaya? Ya na ganki haka?
Alhaji, Asama'u ce, ban ganta ba.
Tana ina?
Ban sani ba.
Kwantar da hankalinki. Ni na san inda take. Ba ni minti 2.
To. Na shiga uku, an masa aure na.
Na gode sosai, Asma'u. Amma kin ɗauki dogon lokaci a gidan nan. Ya kamata a ce kin shirya kin tafi yanzu saboda kada su Umma su gano inda kike.
Kar ka damu Imran, babu wanda ya sani.
Waye?
Uban da ne. Uban da kike a nan?
Sanda zuwa ba.
Kai kuma ka saurare ni. Na shirya maka sai na shirya.
Abba, dan Allah ka yi.
Za ka san da ni kake ja. Za ka san da ni kake ja. Ke kuma. Ga ta nan. A can gidan na samu ta. Sha sha sha.
To, yanzu Asama'u, abun kunyar da ke neman ki jawo mu kenan cikin garin nan.
Hajiya, bara ki ji. Daga yau ko ƙofar ɗaki ban lamunce ta sake leƙuwa ba. Idan aka batta ta fice ta bar gida, duk abin da na miki ke kika ji.
To kin ji. Kin ji abin da baban ke ce. Kin ji abin da kika ja ma kanki. Ke kika sani.
Imran, na ji labarin abin da ya faru tsakaninka kai da surkinka Alhaji Sunusi. Inda hali ka ƙyale masa yarsa mana, tunda na ga alamun so yake ga ya raba ku da ita.
Ai ka misa zancen da nake maka yanzu, na rabu da yarsa. Tunda na lura cewa yana so ya amfani da wannan daman domin ya ci mu mutunci, kawai sai na sauke mata, yanzu haka tana gidansu.
Hakan da kai yayi daidai, domin wannan mutumin ba shi da kirki. Duk abin da kake buƙata a matsayinmu na makwabtanka za mu iya taimaka ma da addu'ar in Allah ya baka wata matar.
Na gode, Kamis.
Ai abin da kake so shi muke so.
Haka rayuwa take. Amin wa alaikum salam.
Imran.
Wane?
Imran, Nasir ne.
Nasir wani Nasir?
Nasir Turaki.
Nasir Turaki.
Nasiru da na sani dai?
Nasir Turaki ko suna ɗinka?
Nasir!
Gana a nan, Imran.
Ikon Allah, Nasir.
Inna lillahi.
Yaushe ka dawo?
Jiya na dawo.
Allah sarki, an dawo lafiya.
Imran, yaushe ka zama haka?
Karka damu, Nasir. Wannan labari ne mai tsawo. Ka dawo lafiya dai?
Lafiya gaba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu to labari ne, mu je gidanka mana. Mu je in kai ka gida, ga mota nan, sai mu zauna mai magana ko?
A'a, ai a ƙofar gidan nawa nake, dan wannan lungun kawai shine gidan nawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya. Kuma suna da ƙwararrun likitoci wanda ƙwarewarsu ta fi namu na nan.
A halin da nake ciki yanzu, ba zan iya kai kaina kowace irin asibiti a cikin ƙasar nan ba, ballantana a ce ƙasar waje. Abin ya fi ƙarfi na.
Imran, wannan ba damuwa ba ce. In har ka amince, ni zan ɗauki nauyin duk inda za a je. Ni dai buƙata ta a nan ka amince, kuma idan
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai min gwalo.
Lokaci ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Ki zan kira ki matso ki ji, dan wata ki yi agaji, ko nai rawa na yi rangaji.
Ne da kamar mu ya gurguwa da auren nesa. Idan na biya wannan bankin, to nan da kwana 3 ma akwai wasu ma da suke neman kuɗin su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah shi ba mu mahita. Allah ka ba mu mahita.
Baka daidai da fita ba, wasu mutane suka zo neman ka da su baka sako.
Ba su faɗa maka daga inda suke ba?
A, ba su dai ce komai ba, sun dai bar saƙon da a baka.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah kai ne abin godiya.
Ya aka yi na Imran? Na ga fuskarka ta canja.
Kaga wani estate za a gina. Shine aka ɗauke ni a matsayin wanda zai zana wannan estate. Ban ga ta zama ba. Yanzu zan je in samu waɗanda suke da hakkin wannan. Ba zan zauna ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, kai ma ba zan farka.
Kamar yadda ka gani a rubuce a appointment da muka aiko maka da shi, akwai kwangilar da muka samu ta gine-gine na estate ɗin da za a gina wa ma'aikata. Kai ne ka samu nasara daga cikin architectures ɗin da muka tantance, saboda ayyukanka da muka gani a baya sun ƙayatar da mu.
Allah bai, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Alhaji, sai ka nuna masa da abubuwan suke ko domin ya ƙara fahimta yadda abubuwan suke.
Duba ka gani da kuɗin da adadin yawan aikin da za ka yi. Idan ka amince, gaban Allah ya kai mu, sai a yi printing document ɗin a baka ka sa mana hannu.
Allah bai, miliyan 100?
Hakan wannan shine kuɗin aikinka da za a biya. Idan ka shirya, sai ka zo a yi boca ka fitar da kuɗinka domin ka fara aikinka.
Yalla bai, na amince wallahi. Na amince, Allah ya saka.
Amin amin.
Na gode sosai.
Imran, jajircewarka da kuma gaskiyanka da ka nuna kan wannan harka shine kai ka ga wannan nasara. Saboda haka ka ci gaba da riƙe aikinka da gaskiya da amana, sai ka samu ninkin ba ninki daga wannan ofis ɗin.
Na gode sosai. Allah ya saka. Ba dan ku ba na tare zan iya samun wannan.
Ka saka, ka saka, da ka ci kuɗin banki ka da ni ka ci, wallahi ka fita.
Kuma je don Allah.
Sai ka fita da su fita. Ko ɗinke ba za ku fita da shi daga gidan nan ba.
Imrana, kai ne nake gani ko mafarki ne?
Ni ne Abba. Me yake faruwa ne da Allah?
Wasu kuɗaɗen banki na ci, na kasa biya, shine yanzu suka mana wulakanci suka kore mu. Ko tsinki ba mu ɗauka ba.
A kore ai ba wulakanci ya kai ma ba. Kuna ɓata mu lokaci. Mu ba ɓata lokaci muka zo yi gidan nan ba. Ku zo ku fita, in ya so in muka rufa gidan ku karasa duk maganar da za ku yi a waje.
A dakata da Allah, ku dan dakata. Nawa ne kuke bin su?
Kuɗin mu naira miliyan 70 ne muke bin sa.
To abin da za a yi yanzu, ku yi haƙuri ku ba su su koma cikin gidansu. Ni zan biya ku wannan kuɗin.
Za ka biya? Za ka biya?
Na gode. Allah saka ma da alheri.
Miliyan 70 aka ce fa. Ko dai baka ji da kyau ba ne malam?
Na ji da kunne na. Da haka ku bani account number, zan tura muku ta internet banking, ba sai an sha wahala ba.
To, za mu jira ka. Ka gama abin da kake. Zo mu ci.
Imran, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ku jira na a waje, in na fito sai mu kammala.
Ashe kana gani?
Alhamdulillah Abba. Allah ya yi hukuncinsa. Dama shine mai saka cuta kuma shi ke ba da maganinta. Alhamdulillah, yanzu ina gani garau fiye da dama.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri ka yafe mana. Mun zalunce ka. Ba mu kyautata ba ba. Ba mu yarda da kaddara ba. Wannan yarinya ba ta da laifi. Dan Allah ka yi haƙuri ka mai da matarka.
Abin da na yi ba na yi shi ba ne don Asma'u ko kuma kai.
Allah saka da alheri.
Na yi shi ne kawai don Allah. Don ko da Asma'u ba ta gidana, still zan ci gaba da ɗaukan ku a matsayin iyayena.
Dan Allah, dan Annabi ka yafe. Ba laifinta ba ne. Laifinmu ne. Dan Allah ka mai da matarka. Dama idda ta ma bai kare ba.
Imran, tun da nake so da kai shi ne, kai haƙuri ka mai da matarka. Tunda in ka kula su kansu iyayenta sun yi nadamar abin da ya faru.
Tashi Asma'u. Na mai da ke a matsayin mata.
Na ku.
Ba komai Abba. Dama zuwa ne yanzu in sanar da ku cewa na samu lafiya. Sannan na samu aiki. Da akwai wani estate da gwamnatin tarayya take so ta gina su guda biyu a Abuja. So Allah da ikonsa ne suka zaɓa a matsayin wanda zai zana musu wannan wuri. Abin da na biya ma yanzu na maganin gidan nan, na tsakura ne daga cikin abin da suka biya ni. Na biya yanzu.
Alhamdulillah.
Naka babu damuwa. Ku koma ciki, za mu je mu gama da su.
Ki bi mijinki saboda idan kika saba mishi Allah ya isa ban yafe miki.
Ba komai Abba.
Na gode.
Ku koma ciki, bari mu gama da su za mu dawo.
Masha Allah. Allah ya saka da
Sai ki shirya kafin dawo.
Ka sa abu yana ɗaure min kai? Na me ba? Gwamnati kenan baki asara. Yanzu ka duba yadda aka kashe kuɗi aka yi wannan gadin din. Kuma wai yanzu a'a gadin din ba shi ba ne abin yi. Estate kuma ake so a gina wajen.
Ka san gadin din ya shigo cikin gari ne. Shi yasa ta ga abin da zai amfani mutane ya fi abin da mutane za su huta kawai.
Eh, haka ne. Eh to haka ne.
Tunda gadin hutawa ake zuwa, amma idan aka yi estate din sama da mutum 1000 za su iya cin abinci.
Haba.
Hello? Ok, kuɗin sun shiga ko? To zan buƙaci takardun zuwa yau ko gobe. So na gode.
Harkoki sun buɗe mutumina. Wato, ka san abin da yake ɗaure min kai? Duk ranar da muka je gidan Sasmau, gaskiya kana da imani. Ba ƙaramin mai imani ba ne zai ɗau irin wannan manyan kuɗaɗe da ka biya wa ubanta, ka biya mar a matsayin wanda ya ci ma mutunci, wanda ya so ya tozarta ka a rayuwa.
To, kamar yadda na faɗa masa Nasir, na yi ba dan shi ba ne, na yi dan Allah ne kamar yadda ka ji na faɗa yanzu.
Imanin kenan ai.
Kuma ka san wato ko me na zama a rayuwa ba zan taɓa mantawa da Asma'u. Saboda tana ɗaya daga cikin mutanen da suke yi min addu'a a rayuwa in kawo wannan matsayin. Da haka ko na maida ta gidana ko ban maida ta ba, zan kyautata mata fiye da yadda kake tsammani.
Haka ne. Wato gaskiya abin da ka mata ya daidai. Kuma na tabbatar Asma'u za ta fi kowa jin daɗi.
Yanzu kai Nasir fa ina ga a nan za mu rabu da kai.
Ban gane a nan za mu rabu ba.
Ina da wurin zuwa ai.
Ina zaga?
Gidana mana.
Gida ku ai duk sauran kai dai ka bari dare ne raka ka ko?
Haba, sai ka ce sabon ango. Haba. Matata ce fa na dawo da ita.
To,
Ka je ka hau motar ka in hautawa kowa ya kama gabansa.
amma rakiya ai ba laifi ba ne.
A ban yarda da wannan rakiya. Asma'u, kin ga yadda Allah ya juya al'amarinsa ko?
Dama an ce mahaƙurci mawadaci, ko mai tsanani kuma sauƙi na biye da shi.
Har yanzu ban gaskanta hakikanin abin da nake gani ba. Ji nake kamar mafarki nake yi.
To ki farka daga baccin da kike yi. Gaskiya ne abin da kike gani. Addu'ar da muka daɗe muna yi a rayuwarmu ita ce yau Allah ya fara tabbatar mana da ita.
Dama akwai wani abin da nake so in maka.
Ta zo mu ji ta.
Wallahi kunyar ka nake.
Kunya ta kuma? To shikenan na juya, faɗa min, ina sauraron ki.
Gani.
To ai ni yatsu guda uku na kin ɗaga mu. Me hakan ke nufi?
Ina da juna biyu.
A'a, zo mana. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ka tabbatar min da abin da ka faɗa maka gaskiya.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Ki zan kira ki matso ki ji, dan wata ki yi agaji, ko nai rawa na yi rangaji, ki kaddara a sauti na ji. Muryar ki ce ta fito ta yi gunji, dan arzika ni kamar na budaji, to kin ji yadda ta yo da ni.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo,
Ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Zahiri alamun kakar baki ba, sokacin bayanai yau zan tattaba, sai ka bani amsa ina kai gaba, ban ga maza a gaban ka ba, sai ka cire da kafar gaba, ke gwadi ne ba su san ka ba.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo,
Zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Duniya rawar 'yan mata na sani, idan ta so ta kan damƙa ma zamani, kuma kankani yakan hau kan babban gini. Gata a kaina na gani, ba sihiri ko magani, Rabbi ya yi mini lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Ban gina zo mu kusanta ba, domin kwana cire fargaba, ba zan kafe na kibin ka ba, fito na saka sahun gaba, na san ba za ka guje ni ba, iya tsawon duka zamani.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo,
Zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Gaskiya ki kai zancen ki da fa'ida, zan riƙe ƙwarai ba kauce ka'ida, zana kau da saurarar mai hasada, duk gaskiyar ki ki jaddada, ni ma da tawa da zan faɗa, da ke na so zan yi lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Lokacin ya nuna mini ka zama
Ki da fa'ida.